Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Surar Buruj, surar taurari ko kuma tsarin taurari. Taurari wata halitta ce ta Ubangiji wanda suke da alaka da juna. Wannan duniyar ana ce mata tauraruwa guda ɗaya. Duk wata duniya guda ɗaya tauraruwa ce, saboda sauran duniyoyin suna ganin ta da haske. Yadda muke ganin hasken wata, haka na wata yake ganin hasken wannan duniyar sosai, ta haskake wata. Haka na sauran taurari suke hango wannan duniyar ta ita ma wata tauraruwa ya karama da haskenta. Saboda haka dukkanin duniyoyi sunansu taurari, har da rana sunanta taurari. To kuma duk tsari na taurari a dunkule ana ce musu burj. Buruji. Na'am, kowanne na da burji nasa na kansa, kuma tsarin da ke tsakaninsu shi ma nau'i ne na burji. Sannan kuma har ila yau wayannan taurarin guda ɗaya tal aka cire, system da yawa zai lalace, saboda kowanne yana da alaka da system. Kamar misali, muƙaddara mutum ɗaya yana da alaka da gidansa ta musamman, yana kuma da wato iyayensa, sorry, ‘ya'yansa da matarsa. Sun yana da alaka ta dangi wasu gidajen daban, wato iyayensa, yan uwansa da sauransu, ammomi, gaggogi da sauransu. Yana da kuma alaka da unguwarsu, yana da kuma alaka da garinsu, yana da alaka da ƙasarsu, yana da alaka kuma da duniya. Haka kowane burji yake kamar mutane. Muhimmi a Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya halicci kayansa da hikima kuma ya rantsuwa da su. Shi yasa ce wasu sama'i, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wasu sama'i, wa na rantse, wasu sama'i da sama, zati ma'abuciyar wato mai, in ji Bahaushe mai kaza, zatil buruj, mai taurarin lissafin shekara-shekara, bis ayyukansu da tsarinsu zai ba mu shekaru da lokuta, dare da rana da sauransu, da awoyi da mintoci da seconds. Wal yaumi, kuma na rantse da rana, al-mau'ud, wacce aka yi alkawarin zuwanta. Ita ranar da aka yi alkawarin zuwanta sananniya ce, alkiyama. Wa shahidin, da kuma mai shaida, wa mashhud, da mai halarta, ko wanda ake shaida a kansa. Shi sa za mu ga tana da ma'anoni daban-daban. Shahid, manzon Allah shahid ne. Khalifofin manzon Allah 12 kowannen su shahid ne akan al'ummarsa. Mashhur shine wanda ake yin shaida akan su, sune al'umma din. Manzon Allah shahid ne akan wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi. Haka muka sanya ku imamai, jagorori masu daraja. Wasatan shine masu daraja, saboda me? Domin ku zama shaida kan mutane. Imamin zaman, Imam Mahdi zai zama shaida, imamin zamanin wannan zamanin Imam Mahdi zai zama shaida kanmu. Mutanen zamanin Imam Ali zai zama shaida kansu, halifan manzon Allah da wasiyarsa da Allah da manzansa suka yi. To amma wa mashhud, mu kuma da za a shaida kan fa, wa yakunu rasul alaikum shahida. Manzon Allah sallallahu alaihi zai zama shaida kan halifofinsa 12, su kuma za su zama shaida akan me? Saboda haka Allah ya sanya su ummatan wasatan, al'umma wana jagorori. Al'umma nan, inna Ibrahim kana ummatan, shine jagora. Wasu sun tafsirin yan uwanmu sun ɗauka mu ne al'umma, mu ne za mu zama shaida akan mutane. Ba ma'ana shaida akan wa? Ina mutanen? Ai mu ne mutanen, mu ne za a yi shaida akan mu. Wai zai shaida akan mu? Umma. Su ai umma? Tafsirai sun na halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi 12, wasiyansa 12 za su yi shaida al'umma ta bi su ba ta bi su ba, ta kiyaye ba ta kiyaye ba. Manzo kuma zai shaida akan ya isar musu da sako, ya ayyana su. Saboda haka wannan shahid da mashhud tana da ma'anoni daban-daban. Wasu ce Juma'a da Arfa, wasu ce kasanin dai ruwaye daban-daban. Ala ayi halin tana da masadik daban-daban, kuma kowanne ba iya kore ɗayan. Wannan ba matsala ba ne. To anan wannan sura tana nuna mana juriyar muminai da kuma bala'i da Allah zai kama waɗanda suke azabtar da muminai da shi. Babu wani abu da ya fi tsanani a wajen Ubangiji irin azabtar da muminai. Da yake nan na biyu, imani. Duk imanin da mutum ya yi, kowane iri ne, matuƙar iyakaci abin da ya tabbatar da kenan, wannan yana kenan zai iya tafi aljanna. Mun duba wayannan muminan da aka kashe, kiristoci ne. Na'am, kiristoci ne masu kaɗaita Ubangiji subhanahu ta'ala. Yawancinsu suna ganin Annabi Isa bawan Allah ne.
Za mu ga amma Allah ya kira su muminai, ya kuma gaya musu zai iya yiwuwa irin su shine ba ma mafi kusanci ma 90% irin su Najashi kenan, wanda Kiristoci ne suke ganin Annabi Isa bawan Allah ne, dan mutum ne, kamar yadda ya zo da a cikin Bible cewa ya kai dan mutum. So da haka suka yi imani da wannan, suka riƙe shi, suke kuma bauta Ubangiji akan haka, suke neman kusanci da ubangijinsu. Allah subhanahu ta'ala ya kira su muminai. A yau duk wanda ya imani da Allah subhanahu ta'ala, matuƙar imani sahihi bai je masa ba, ya imani daidai gwargwadon da Allah ya imani da shi, Allah zai ba su ujurinsu a ranar lahira. Saboda haka mu buɗe ƙofar wuta mu sa mutane a wuta ba aikin mu ba ne. Kowane mutum Allah ne kawai ya san uzurin da zai bashi. Akwai wanda da yawa ma shiga aljanna, nam aljanna imani ta zo ruwaye daban, aljanna da za a sa wa inda ba su yi imani da Allah da ma'anar musulmi ba ita kuma daban. Amma da yawa za su zamanto marjuna li amrillah, za su shiga cikin ni'imar Ubangiji da ma'anar raja, wanda ake musu ƙaunar rahmar Ubangiji. To wahum qutila ashabul ukhdud, wannan kissa ce mai faɗi, mun ba za mu iya kawo kissoshi ba dan kissoshi guda uku ne daban-daban a cikin wannan sura, kuma kowannen su suna da faɗi. Tunda ba tafsiri ne muke son faɗaɗa ba, muna son mu faɗi tarjuma kalmomin ne, ba za mu iya tsaya ba cikin wannan 'yan mintuna in takaitattu mu kawo wannan bayani da faɗinsa. Qutila ashabul ukhdud, Allah an ci qutila, Allah an ci qutila yana nufin an kashe ko Allah anta, nan da ma'ana Allah anta ashabu ma'abuta ukhdud ramuka, wanda suka yi rami suka babbaka wuta yi zafi kamar ramin da ake yin gurasa, suka zo suka ringa jefa muminai a ciki. Wannan bala'i ya kai bala'i. To wayanda suka yi wannan ashabul hudud, annari wuta ce, zatul waqud mai tsananin huruwa da suka hura ta. Suka hura ta me suka yi? Idhum, yayin da su alaiha suke gefen wutan, qu'ud a zazzaune, suna zazzaune, suna dariya, suna shaye-shayensu, suna dariya, ana kama mini ana jefa. Wahum, kuma su alama yaf'aluna, akan abin da suka yi muminai, ala alama yaf'aluna bil mu'minin, akan abin da suka aikata wa muminai ko suka aikata ga muminai, shuhud, suna halarci, gashi suna zaune suna gani, suna ta jefa su. Wa ma naqamu, ba su azabtar da su ba, minhum, wato wa ma naqamu minhum, ba su huce fushi a kansu ba, ba su azabtar da wannan muminai ba, illa an yuminu, sai dan sun imani billahi da Ubangiji, al-aziz mabuwayi, alhamid abin godewa. Shine kawai laifin wannan muminai, aka ringa bi ana kona su da wuta, ana yin ramuka ana zuba su. Wani Ubangiji allazi, wannan da lahu mulku samawati, wanda mulkin sammai wal ardi da ƙasa yake hannunsa, lahu yake hannunsa, lahu yana yake gare shi. Allazi mulku samawati wal ardi lahu, wallahu, kuma haƙiƙa Ubangiji ala kulli shay'in, akan komai, shahid, mahalarci ne, ya gani kuma zai saka. Innal ladhina, haƙiƙa lalle waɗannan da fatanul mu'minina, suka fitinu mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai mata, domin hadda yara suka kona, maza da mata aka kawo mu'minai ana zuba. Wannan rashin imani aka rashin imani. Mutanen da suke yin wannan yanzu a duniya a yanzu, suke kona mutane, suke yanka mutane, suke kashe mutane, suna tsammanin su za su fita daga wannan. Ya za mu ji da manzo Allah ya zo bayan wannan abu da ba a faɗi wannan hikayoyi masu tsanani masu muni. Na manzon Allah ya faɗi cewa dama irin waɗannan mutane za su zo, za su kasance da wannan sifofi. Allah ya kiyashe mu sharrin su, mai da sharri kansu. Waɗannan da suka fitinin muminai maza da mata, muminai wal mu'minat, muminai maza da mata, thumma lam yatubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, akwai azabar jahannama gare su, walahum azabul hari, akwai azabar gobara akan su. Za zama kamar gida ne da aka kulle su aka hura wuta yana ci babba yana babbaka, haka Allah zai musu a ran lahira a wutar jahannama. A wutar jahannama za a yi musu gidaje, sannan a yi gobara a wutar jahannama. Subhanallah, wannan musiba ba ƙaramin musiba, wannan azaba ba karama bace. Wutar jahannama fa wuta ce a tuna. To a cikin ta ma kuma za a gina gidaje kuma a ringa yin gobara suna ciki. Wuta cikin wuta, wato bala'i cikin bala'i. Allah tsare mu, Allah kiyashe mu. Wannan bala'i ne babba. So da haka wannan yana cewa akwai daga cikin kisoshin nan guda uku, akwai da nuna cewa annabi ne aka aika baƙar fata daga mutanen Afirka a nan Yaman ko kuma a Habasha, shi ma suka yi imani da shi, Wasu suka imani da shi, wasu kafirce masa. Shine aka kona wanda suka kafirce masa, suka imani da shi, wanda suka kafirce suka kona wanda suka imani da shi. Akwai wannan ma shi ma da wani annabi mutumin Afirka. Na sunan ruwa bata faɗi sunan shi ba, amma annabi ne daga annabawa wanda ba fito da sunan su karaba, domin akwai annabawan da an ba mu labari ba fito da sunan su ba, akwai wanda ma ba ba mu labari ba. Wannan ne kenan a kowane nahi an aiko annaba daban-daban, sai dai labarin su ne ya bace, tunda wannan annabin a Afirka ne kuma baka fata ne. Nan akwai kissar kuma Saif bin Ziyazan, akwai kissar Yaman, duk da sauransu da ta ke da alaka da wannan sura wanda muka ce kissoshi ne wanda yake za su iya cinye mana lokaci. Inna batasha rabbi, innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka imani, wa amilus salihati, suka aiki na gari, lahum, suna da jannatin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, anhar ƙoramu, tajri suke gudana, min tahtiha, ta ƙarƙashin ta. Zalika, haƙiƙa wannan shine mai alfauzu, rabauta, ni'ima, arzuta, alkabir, babba. Alfauzu rabo kenan, alkabir babba. Inna, lallai, batasha rabbika, damkar ubangijin, kamar yadda mage take damkar bera ko zaki yake damkar tunkiya. Batasha rabbika, damkar Ubangiji mu tana damkar Ubangiji, subhanallah. Nan ba damka ce ta hannu ba, Ubangiji ba ya hannu da shi ba, amma mala'ikunsa suna da hannun da suke damkan mutum da umarninsa. La shadid, mai tsanani ce. Innahu, hakika shi, huwa shi, yubdi'u, shine yake kago halitta, wai idan yake mayar da ita. Ubangiji subhanahu ta'ala yana da wannan ƙarfi. To tunda Ubangiji yana da wannan ƙarfi, ku da kuka azabtar da mu'minai, ko kun mutu zai dawo da ku ya sa ku wuta, su kuma ko sun mutu zai dawo da su ya sa su rahamarsa. Wa huwal gafurul wadud, shine mai gafara, alwadud mai yawan soyayya, mai yawan bayyana soyayya, mai yawan soyayya da tausayi, shine wadud. To soyayya ce ta tausayawa da ƙauna da jin kai a cikinta. Ubangiji subhanahu ta'ala, ya wadud, ka sanya mu cikin wuddinka, ka sanya mu wudda insha Allah. Zul arshi, ma'abocin al'arshi, almajid, mai girma. Ubangiji shine zul arsh, ma'abocin al'arshi shine almajid, shine mai girma. Duk Ubangiji ne, shine gafur wadud, shine yubdi wa yu'id, su ne zul arshi, kuma shine almajid, kuma shine fa'alun lima yurid, yawan aikatawa ga abin da yake nufi. Fa'al ne wani ko da yaushe na aiki, ko da yaushe, kowane sakan, kada sakan ma so dubu, inda muna da sunansa kasan sakan so miliyan muna da sunansa, da muna da kalmarsa. Ubangiji subhanahu ta'ala yana aiki a sakan ɗaya, yana yin biliyoyin biliyoyin triliyoyin abubuwan da ba sa kirguwa. Hal ataka hadisul junud, hal shin ataka ya zo maka, me ya zo maka? Hadisu, labarin, aljunud, runduna, rundunoni, jam'in runduna. A gani labarin rundunoni ya zo maka, shin ya zo maka? Su ayoyin na rundunoni? Fir'auna, akwai Fir'auna, wa Samud, da Samudawa. Su ma fa haka suka yi wa mutane, suka azabtar da mutane, suka azabtar da mutane, musamman Fir'auna zul autar mai turaku. Duk haka suka azabtar da mutane, amma ina suke? Saboda haka su ma wayannan mutanen da aka aiko musu annabi daga Afirka, sakamakon imanin su aka yi musu wannan mummunan azaba da wannan bala'i na kuna a wuta, kamar gidan biredi, kamar ana gasa gurasa. Har ila yau su ma nan za a tashi wanda suka azabtar da su su zamanto makomarsu da Fir'auna. Bal allazina kafaru, bal a'aha, sai dai allazina kafaru, wanda suka kafirce, fi suna cikin mai takzib, karetawa, da'iman suna karetawa da ayoyin Ubangiji subhanahu ta'ala. Wallahu, lallai Ubangiji, alhalin lallai Ubangiji, min wara'ihim muhit, muhidun ya kewaye, min wara'ihim su ta baya, gaba da bayan su Ubangiji ya kewaye su, zai iya kama su ya kai su inda ba sa so sakamakon mummunan abin da suka yi. Bal lallai huwa shi Qur'anun, Qur'ani ne, majidun mai girma, shi wanda littafi wanda yake a rubutacce, fi lauhin mahfuz, a cikin me? A cikin allo abin tsarewa, lauhil mahfuz. Komai da aka sani an rubuta cikin lauhil mahfuz, daga ciki akwai wannan Qur'ani, shi ma an rubuta shi a cikin lauhil mahfuz. So da haka mutanen Najran, wanda yake a yanzu tana cikin Yaman, ko da yake Saudiya ta ƙwace ta, amma yanzu Yaman sun sake kwato ta kwanan nan sakamakon harin zalunci da ake kai musu daga Saudiya. Yaki ya sa Najran ta sake da cikin Yaman. Sannan kuma kissan mutanen Najran yana cikin wannan sura.
Kissar mutanen Afirka da aka tura musu yana cikin wannan sura, da sauran kissoshi na Ziyazan da sauransu. Dukkanin wannan sura ta zo da wannan kissoshi kuma tana bayanin su ne. So da haka da wannan za mu dakata da tarjamar kalmomin wannan sura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.